Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, ina fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, a jiya Asabar na yi wani posting inda nake cewa ina nan ga gina website insha Allahu Rabbi. Inda kuma idan akwai wanda ke son a gina mai website yana magana, idan kana so kuma ka koyi gina website, to za ka bi wasu hanyoyi kamar yadda ni lissafa a cikin posting ɗin da na yi, wanda na ce za ka iya samun shafinmu na malamingida.com, a inda a nan ne za ka koyi yadda ake gina shi wannan website ɗin. A inda na yi mention ɗin Facebook page namu da kuma website namu. To, a yanzu ɗin ma saboda na ga wasu sun kira ni a waya suna cewa ba su san yadda za su yi su je su yi rajista a Malamin Gida ba, duk da dai wannan ba wai wani abu ne na sabo ba wanda na taɓa yin bidiyo a kai, na tabbata, sai dai idan mutum bai lura ba. Na sha in yi bidiyo in nuna muku yadda za ka yi rajista da shafi na malamingida.com domin ka riƙa samun waɗannan abubuwa. To, da farko dai kamar yadda kake gani, na san dai duk wata browser da za ka buɗe haka za ta nuna maka. Bayan ta nuna maka kamar haka nan, sai ka zo nan sai ka rubuta Malamin Gida. To, ni da yake ko can dama ina da website ɗin, na taɓa rubuta, ka san keyboard na Google, da zaran ka fara rubuta abu to zai riƙa kawo maka shi. To, kamar hakan nan. To, kaga website ɗin shine wannan. A nan za ka zo ka yi register website ɗinka wanda kake so ka riƙa samun darasi a kai, ka yi account da website namu na Malamin Gida. Bari in ɗan jarraba wani abu in gani. Kamar dai da kake gani, wannan shine Malamin Gida wanda an ka rubuta malamingida.com, makarantar yanar gizo ce da ta ƙware wajen koyar da darussan na'ura da gida da kasuwanci cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. To, wannan ne da kake gani takaitaccen bayani ne akan manhajar tamu ta malamingida.com. Kamar yadda kake gani, da zaran ka buɗe shafin na Malamin Gida, to abin da za ka fara tararwa su ne waɗannan ɗin. Kamar yadda kake gani nan, shafin farko an rubuta gida, darussa, kayan aiki, jarumai, shafin ɗalibi, ƙungiyoyi, shago, shafi na, sai kuma na alamun kwandon cefane. To, misali na inda an ka rubuta shafin ɗalibi, kamar yadda kake gani kamar haka. Kamar da Hausa idan ka duba shine ake ce ma da profile. Sai kuma gida shine home, darussa su ne lesson, kayan aiki kamar su ga dai sunan, sai jarumai, wanda a nan da so samu ne ka yi rajistar jaruman gida, a nan ne fa za ka yi samun wasu abubuwa musamman a dangane da Malamin Gida. To, yanzu kamar haka da kake gani, ni kana gani ga email ɗina na a kai saboda already, to ni zan bar shi na a keep me signing nan, sai in yi I'm not a robot. Ni na yi account dama tun can farko, amma kai da baka da account sai ka zo nan inda aka rubuta register now. Idan register now ta buɗe ma, za ka ga inda za ka iya zuba bayananka kamar yadda kake gani. Misali a ce sunana Usman Ɗa'ako, sai in yi haka. Suna na biyu sai in zo in rubuta Ɗa'ako. Suna na uku sai in zo in rubuta username. To, ina iya bashi Ɗan Akko 0 ko in ce mai Ɗan Akko 20 2024. Sai ka zo nan ka saka email ɗinka wadda kake yin aiki da ita. Misali idan ka zo ka sa email nan ma, sai ka zo ka saka password ɗinka haka ga ya maka correct. Duk da ka san za ka isa password wanda ka san zai zo maka a matsayin zai zo da ƙarfi. Nan kuma sai ka zo ka sa I'm not a robot kaza kaza kaza, gashi nan ne saboda a gane cewa shin kai mutum ne ko dai robot ne. Ka san akwai robot ɗin da suke iya yin wani registration. To, da yake wannan dai an tanade shi ne musamman ga dangaren saboda kariya. To, amma ni da shike already ina da account, ba dole ne sai na je na yi wannan ba. Saboda ni dama na riga na buɗe account da shafin, ga account ɗina nan, sai in zo in danna wannan alamar verification saboda ya gane cewa ni mutum ne ba robot ba, sai in zo in danna sign in kamar yadda kake gani kamar hakan nan. To, danna sign in ke da za ka ga an ce ma member dashboard, welcome back. To, kaga yanzu haka na yi sign in da duk abin da zani da account ɗina ne. Idan darussa nake so in koya, idan ka zo ka danna nan ɓangaren darussa, to ga course guda biyu na wanda ni da yake na riga na yi su dukansu guda biyun, tsakanin course ɗin Microsoft Word da kuma na CorelDRAW. Idan na CorelDRAW kake so shi ma, idan ka zo ka danna nan, ma'ana akan harkar zane-zane da wasu abubuwa, to duka yana a nan wurin nan. To, kamar yadda kake gani, duka course ɗin Zai ɗauke ka awa 10 ne da minti 12 kayan ka kammala. Wanda yake to da yake ni na riga na kammala course ɗin, wanda idan ka zo a course ɗin, abin da za ka fara gani, bidiyo da za ka fara iska, wannan ita ce ta gabatarwa kamar hakan nan, kamar yadda kake gani.
Assalamu alaikum, barka.
Kaji? To wannan bidiyon ita ce za ka fara iska, kuma za ka yi sauti kilai kilai wanda lalle dole ma za ka gane. Idan kuma kana a wannan shafin ne, to akwai ɓangaren Jarumai a nan, wanda idan ka yi rajista da Jarumai, to a nan ne za ka iya samun duk wani darasi da za ka koyi, website kake so ka koya. A nan ne za a baka wasu shawarwari, wanda wannan ɓangare ne na ƙwararri da zan so ka yi rajista da Jaruman Gida. Amma ka sani a nan ɓangaren fa ana biya. Kuma biyan na tabbata ba zai gagare ka ba, domin duk wanda ya zo domin ya koyi wannan aikin, na tabbata wannan biyan ba zai dame shi ba, saboda ɗan abu ne wanda ya taka bai taka kara ya karya ba. Kamar na shayi ne zaka ɗauka ka ba malam, irin ka ji daɗi malam ya karantar da kai, ka ce ga na shayi. Sannan domin ka ɗan fara gane kaɗan daga cikin darussan da zaka je ka koya a Jarumai, domin ka san ba wai wasa ce ta kawo ka ba a wurin, to me zai hana ka zo a nan a YouTube kamar haka? Idan ka zo a YouTube yanzu nan, sai ka rubuta Malamin Gida kamar haka, kamar yadda kake gani. To kana rubuta Malamin Gida, na tabbata wannan tashar ɗin za ta buɗe kamar haka, kamar yadda kake gani, kuma za ka ci karo da darussa kamar haka, kamar yadda kake gani. Wanda wannan darussan da kake gani a yanzu, a yau da muke magana da kai, muna Lahadi 26 ga watan 10, za ka iske ana muna kan wannan darasi. Amma bari in buɗe kan bidiyo ɗin da ke channel ɗin ka gani. Kaga darasin da muke ciki. Kamar yadda na ce, muna 26 ga watan 10 a yau a ranar Lahadi. Darasi wanda ke kai wanda an ka saki da awa 9 shine na saka divider animation akan manhajar Divi, wanda kenan kaga idan ka duba ɓangaren gina website, an riga an tai kamar da kake gani kamar haka. Duk da dai muna darasi na tunani kamar na 11 idan ban yi mantuwa ba. Tun dai ga na 10 nan, wannan na 11 shine aka saki da awa 9. Idan kana so ka gane ma'anan abun domin ka yi rajista da Malaman Gida, wannan bidiyon da kake gani wanda aka saki da wata 1 yau sati 4, 4 weeks, ita ce za ta yi maka bayani akan alfanu rajista da Malaman Gida, sannan yadda za ka sayan domain da kuma gina yanar gizo wanda ya haɗa da gabatarwa, sannan yadda ake saka WordPress da kuma yadda ake saka WordPress a ita manhaja kuma, da kuma yadda ake haifar da shafuka kamar su gida, kamar yadda nuna ma akwai gida, shafin ɗalibi da komai. Wannan bidiyo za ta yi ma bayani akan haka. Sannan yadda ake saka Divi wadda za ta baka kwalliya, ita za ta hito da abun da kake so kai ɗin nan. Yawa, sai san yadda ake saka SSL domin tsaro, wanda ita ce za ta ba website ɗinka tsaro, domin waɗanda suke zakkuwa su ziyarci website ɗinka su samu sukuni da natsuwa. Sai yadda ake sanya tambarin manhaja, ma'ana duk wani website da ka ziyarta za ka riƙa ganin kamar suna da wani ɗan tambari ɗan ƙararrami. Yanzu idan muka duba, bari in yi maka wani misali kaɗan daga abin da muka karanta ka gani, duk da yanzu ne muka fara karatun website. Yanzu idan ka dubi wannan website, za ka gan shi ga can da wani ɗan tambari kaɗan. To yadda ake saka wannan ɗan tambarin, wanda duk wani website da zaka je to zaka same shi. Sannan sai yadda ake yin kwalle shafi ta manhaja, wannan shi ma wani darasi ne mai ƙayatarwa mai kuma daɗin gaske. Sai yadda ake gina blogger da Divi ta hanyar manhaja, wanda shi ne za ka ga an yi mai wata kwalliya wadda za ka ga wani kai abin da ba zan iya kwatanta ma ba sai ka gani. Sai yadda ake sanya Divi dividers a kun manhaja, wadda za ka ga wata ‘yar tazara ce da ake saka, wani ɗan me ake cewa kaman wani ɗan layi ne da ake saka, wanda shape dai ga sunan da duk da ga dama dai ka saka, wanda zai baka wata ƙayatarwa mai zaman kanta. To shine yadda zaka saka duka irin waɗannan abubuwan. Amma haka daga cikin darasin shi ma nan darasi ne mai matuƙar amfani. Duk dukkan darasin suna da amfani, amma haka yadda ake saka Divi ɗin nan yana matuƙar birge ni. Yanzu muna kan darasi na 11. Me kake jira? Ka kama hanya abokina, ka zo kai karatu, domin karatu shine ilimin rayuwa. Amma zan so ka zo ka kalli wannan bidiyon wanda aka saki da wata 1, ma'ana yadda ake registration da Malamin Gida, domin ka yi rajista a matsayin jarumi, wanda idan ka yi wannan rajista ɗin, to a nan ne za ka riƙa samun dukkan wasu bidiyo namu kai tsaye da kuma inganci. Duk da dai duka waɗannan ɗin abin da aka sa nan shi aka saka can, amma akwai support ɗin da za a iya a baka can na ƙwararrun. Duk da dai dukkan karatun da zaka koya nan, na tabbata ƙwararru ba za su taɓa gaya maka shi ba, kuma ba za ka taɓa samun wannan karatu a YouTube ba, ni na baka garanti. Idan kuma akwai inda ka samu wannan karatu a YouTube, to ka aje min link ɗin a ina ka je ka samu wannan karatun a harshen Hausa kamar yadda kaga an yi shi a nan, babu shi duk duniya. An yi shi ne ba ƙeta, domin me? A himmantar da matasa da su tashi su nemi kansu.
Malamin Gida mutum ne wanda yake baya da ƙeta, baya da ƙyashi, baya da baƙin ciki. Mutum ne wanda yake so shiga cewa 'yan arewa sun ci gaba sannan sun dogara da kansu. Kai, babu abin da za mu ce ma wannan shafin da kuma wannan kamfani na Hexaco Digital World sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Muna kuma godiya abokaina. Ku sani wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce mun tashi mun nemi ilimi, ba lokaci ne wanda ya kamata a ce mun tsaya mun yi wasa ba. Saboda lokacin da muke yanzu, idan dai ya zamanto baka da ilimi, to ka tabbatar da cewa an barka baya, saboda abubuwa da dama suna ta zuwa suna barin mu, wanda ɓangaren arewacin Najeriya an riga an tsere muna, ko kuma in ce a ɓangaren wasu ƙasashen Afirka ma dai zan cewa, tun dai ba Najeriya ɗaya ce ba da Nijar, ɓangare da dama an riga an tsere muna, ba ma son mu nemi ilimi. To kuma ilimin nan shine gishirin rayuwa. Ina fatan ka gane. Idan kuma akwai inda mutum bai gane ba, to yana mun tambaya, zan yi mishi bayani dalla dalla yadda zai ganewa. Idan link ɗin ne, zan iya baka link ka je ka duba ka gani.